Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda ita hidima inda ta maraya ce ba abun bari ba ce ba. Sannan yaran nan marayun nan, tsakani ga Allah, suna da ban tausayi, ba ƙaramin ban tausayi ba, saboda za ka gan su ba ma sai an ce maka marayu ba, sun nuna su marayu ne. Kuma al'umma ya kamata a ce mun taru, mun haɗa hannu, mun taimaki yaran nan, saboda dukkan su 'ya'yanmu ne, ba wai wani laifi suka yi ma Allah ya ɗauke iyayensu ba. Sannan ba mu san halin da suke shiga ba, Allah kaɗai ya san halin da yaran nan suke shiga, sai wanda ya damu ya bincika ya sani, ko kuma yake ƙoƙari ko yunƙurin ya taimake su. Amma gaskiya wannan al'amari na marayu abu ne wanda yake taɓa zuciya, abu ne wanda kuma ya zama wajibi nike ga kowane musulmi ya zamana ya shigo ya yi iyakar ƙoƙarin shi. Kuma na ji daɗi wannan Mai Gemu Foundation ya buɗe hannun wannan ƙungiya tashi cewa duk mai so ya taimaka ta kowane ɓangare, shi a shirye yake don a samu a ƙara yawan taimakon da ake ma marayun nan. Yaran nan sun ji daɗi, su da iyayensu mata sun yi farin ciki, sun yi murna. Kuma muna addu'ar Allah, Allah ya shirya waɗannan yara, Allah ya albarkance su, Allah ya sa su ma wata rana su tuna da wasu, su tausaya musu, su taimaka musu kamar yadda aka taimaka musu. Gaskiya yadda na ga yanayin yaran shi ya tada mana hankali ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda yaran kansu a gajiye suka zo, a wahale suka zo. Da ka gansu ba sai an gaya maka marayu ba ne, kamar yadda na ce da farko, saboda za ka ga yaro dauɗan ma da ke jikin shi yana da ban tausayi. Na kama wata yarinya a jikina, na ji yadda jikinta ke wari, dole na fashe da kuka, saboda na san ba haka ɗiyata take ba. Sai na ji na zalunci kaina, na cuci kaina, in har ɗiyata za ta zauna a wani matsayi, ga wata ɗiya don ba ta da mahaifi ta tsaya a wannan matsayin. Abin yana da taɓa zuciya ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ka ba mu iko, ka ba mu damar kamantawa, kuma ka haska mana hanyoyin da za mu taimaki masu son taimakon nan. Gaskiya dukkan mu ƙalubalenmu ƙalubale ne akan mu mai girma, saboda wallahi ya zama wajibi mu kula da waɗannan yara da aka mutu aka ban mu, ba sai na 'yan uwanmu ba, ba sai na 'yan unguwanmu ko na 'yan garinmu ba. Duk wanda kuka haɗa babban ruhun nan ta musulunci, to ya zama wajibi a taimake shi. Ina kira ga masu hannu da shuni da masu faɗa a ji da dan Allah dan Annabi a yi tsarurruka masu kyau waɗanda za su taimaki musamman marayun nan, hatta ga gwamnatoci a yi dokoki da tsare-tsare waɗanda za su taimaki marayun nan. Sannan su kansu 'yan majalisun nan, ina ƙara kiransu da babban murya da dan Allah dan Annabi su shigo cikin wannan hudodin, su haɗa gwiwa su ga cewa a majalisa an samu wata babban runwa, ba wai a ƙaramar hukumar Kankiya ba, ya zama na dukkan ƙananan hukumomin nan 34 da ke jihar Katsina ana aiwatar da irin wannan aiki na hidiman marayu. In Allah ya taimaka shi wannan ɗan majalisa, ko kuma in Allah ya sa majalisar nan ta tsaya, duk wanda Allah ya ba shugabancinta, muna kira gare shi da ya ƙoƙari ya haɗa kan 'yan majalisun nan don su riƙa irin waɗannan abubuwa, su ma su zama abun koyi ga wasu 'yan majalisu na sauran jihohin arewacin Najeriya. To, gaskiya ne akwai dokoki waɗanda za ka ga cewa in sun taho yawanci daga national suke tahowa. Akwai dokan nan da ake ce ma Child Right Act. Na yi fafutuka kanta ƙwarai da gaske kafin a aiwatar da ita. Kuma alhamdulillahi, wannan doka wadda take ba yara 'yancinsu da haƙoƙinsu an aiwatar da ita a jihar Katsina. Mai girma gwamna ya sa mata hannu a 2021, aka sama wannan doka hannu, har an yi kwamiti wanda zai implementing wannan dokai. To amma dai kuma gaskiya kwamitin ne bai fara aiki ba, bai implementing wannan dokar ba. So shi yasa muke kira a wannan gaba Ga su gwamnatocin, dan Allah, irin waɗannan abubuwan da suka shahi al'umma kai tsaye, musamman waɗanda ke da buƙata ta musamman irin marayun nan, idan an yi irin waɗannan abubuwan, ya kamata a ce an tsaya an ga an aiwatar, an tabbatar da shi, saboda abin ya kai inda ya kamata. Gaskiya ne, ni kaina na yi aiki a wannan gidauniya ta Gwagware Foundation ɓangaren ɗalibai. Ina aiki da ita, kuma yanzu haka ina tare da ita. Kuma insha Allahu shi mai girma sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Umar Radda, mutum ne wanda ga dukkan alamu yanda ya taho yanzu, irin kwamitocin da ya kafa, muna sa ran za a ga canji a jihar Katsina. Sannan kuma muna nan mun sa ido, mun tsaya mu gani cewa idan akwai hanyoyin da za mu ƙara ba da shawara, ko yanzu ɗin kwamitocin akwai da yawa da suke tuntuɓan mu kan wasu abubuwa. To amma kuma duk da haka, idan har ya kai matsayin da sai mun samu mai girma gwamna, ko kuma wannan kafai ta zama dama gare ni yanzu in yi kira ga shi mai girma zababben gwamnan jihar Katsina da dan Allah dan Annabi ya ga cewa wannan foundation nashi shi ma ya tallabo marayun jihar Katsina baki ɗaya, da duk masu ruwa da tsaki a cikin gwamnatin shi, da masu hali, da kuma waɗanda Allah ya ba iko. Wato abin da mukan yi, kasan wata sa'a kahin ka kai ga kiraye-kiraye ga mutane, kai kana fara wani abu wanda zai sanya idan ka zo ka yi magana a yadda da kai. Ina da ƙungiya tawa, amma kuma ƙungiyar ta 'yan uwa ce, ta family ce, wadda mu ma irin wannan aiki da Honorable Salisu Rima yake yi, irin wannan aiki muke yi. Muna kula da marayu na kusa tukunna, waɗanda suka zama su ne na wajibi, waɗanda 'yan uwanmu suka mutu suka bari. To mu ma marayun kullum ƙara buɗuwa suke yi, ƙara buɗuwa suke yi, saboda kaga yanzu, Allah na tuba, in kan diba da yanda yanayin rayuwarmu take, zaka ga iyaye maza sun fi iyaye mata saurin mutuwa cikin al'ummarmu saboda wasu abubuwa. So mu ma muna nan muna iyakan namu. Ina jin mu ma wannan azumin wanda muka yi shine karo na biyar. To amma wani abu ne wanda mu ba mu yaɗa shi, saboda al'amari ne na 'yan uwantaka, na zumunci na cikin gida. Kuma alhamdulillahi, ina tabbatar maka da yanzu haka akwai kusan zuri'a guda biyar cikin garin Katsina da ta fara kwaikwayon abin da muke yi, wanda muna ganin da wannan ne za mu iya ɗaukar shi mu je mu nuna ma wasu ga abin da muka yi, muka gwada muka gani, ga amfanin shi, kuma ga abin da muke ganin in an ci gaba da yi zai kawo. Insha Allahu muna da shirin mu hita mu je mu tadda mutane, mu gwada masu ainihin kyawawan abubuwan kulawa da marayu da kuma abubuwan da za su haifar in an kula da su.